Jaiz na farin cikin kasancewa tare da ku a wannan dare mai albarka na Lahadi. Allah ɗaya gari bamban. Akwai wani gari a can jihar Adamawa da ke arewa maso gabacin Najeriya da mata kaɗai ke yin sarauta. Ko menene dalili? Me ke sanya mata yin ƙunshi tare da tilastawa maza biyan kuɗin lalle? Mai kallo, yaushe ka biya kuɗin ƙunshi? Ɗanɗanon shirin Gani Ya Kori Ji kenan. Masu kallo, ku buɗe kunnuwanku da idanuwanku ku sha kallon ƙayatattun rahotanninmu na wannan mako. Mata adon gari, idan ba ku ba gari, idan kun yi yawa gari ya ɓaci. Haka zancen yake, domin a garin Dingim da ke ƙaramar hukumar Ganye a jihar Adamawa mata kaɗai ke yin sarauta. Ko ina mazan suke?
A yankin arewa maso gabacin Najeriya an yi wani gari da suka yi riƙo da al'adunsu na gargajiya tun iyaye da kakanni, wanda ya sha bamban da mafi yawancin garuruwanmu na arewa, inda mace take mulkan jama'an garin cikin ƙwarewa da hikima. Nan ita ce ƙauyen Dingim kenan, wanda yake ƙarƙashin hukumar Ganye da ke Adamawan Najeriya. Akan kira ƙauyen kuma da Arnaɗo Debbo cikin harshen Fulanci, inda Yagawun Dingim ita ce sarauniya.
In those days, males were ruling. But unfortunately, whenever they ascend the throne, die
A baya can maza ke mulkin garin, amma da zarar sun hau mulkin sai su mutu cikin kankanin lokaci.
But later, time goes on, people decided that let them try the female folk.
Da aka ba mace sai ta daɗe tana mulki. Daga nan mata ke mulki a garin.
And since then, they started.
Na gaji kujerar nan ne daga mahaifiyata. Shekarun haihuwata 75, kuma ni ne sarauniya na 17. Shekara 7 kenan nake karagar mulki.
Daga yanayin shigar sarauniyar zuwa yanayin zamanta na nuni da cewa sarauniyar na taka muhimmiyar rawa wajen riƙo da adana al'adun masarautarta.
These are our tools that we used to go to.
Waɗannan abubuwan da take riƙe da shi al'adu ne, suna matuƙar taimaka mata a mulkinta.
Our language, that is our cultural language, Wurumsu.
Ruwan nan farko yadda kun ganta, farko an zo ɗiba ruwan sai an cire takalma tukuna kamin a shiga. Kuma ba a ɗibawa da kwano, sai dai kwarya ko tulu.
Na daga cikin riƙo da al'adun garin Dingim shi ne adana kaburburan matan da suka mulki garin waɗanda suka shuɗe da kuma yanayin gaisuwa. Wannan rijiyar ana amfani da ita ne tun shekara 1954. Rawan gargajiya da waƙa mai burgewa na daga cikin al'adun garin Dingim. Rayuwa a garin Dingim na gudana ne cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Suna rayuwa ne cikin zumunci da godiya ga Ubangiji. Sarauniyar na matuƙar ƙoƙari wajen kawo haɗin kai da sulhu tsakanin al'ummanta. Tattalin arziki a garin bai bar kowa ba, ma'ana babu babba babu yaro, har mata ma ba a bar su a baya ba. Akasari maza sukan yi noma, kiwo da sana'ar ƙira. Mata kuma sukan yi sana'ar ginin tukunya da yin tokan miya. Duk da cewa al'ummar garin Dingim suna ƙoƙarin riƙo da kyawawan al'adunsu, amma suna fuskantar ƙalubale na kayan more rayuwa na zamani kamar ruwan sha, makarantu da dai sauransu.
Muna roƙon gwamnati da ta taimake mu da ruwan sha, asibiti, makarantu da sauran ababen more rayuwa.
Babu shakka Yagawun Dingim sarauniya ce mai ƙarfin mulki a yankinta, wadda take mulki cike da basira da tausayawa al'ummanta.
Da a jihar Kaduna za a ce mata kaɗai za su yi mulki, da na koma can garin Saminaka na je na karɓo nawa mulkin. Ƙunshi ko lalle wani abu ne da mata ke yi musamman a lokacin bukukuwa. A mafi yawan lokuta mata kan yi ƙunshi daidai da irin wanda maza ke so. Wannan ya sanya mata ke wajabta wa maza biyan kuɗin ƙunshi kamar yadda suke biyan kuɗin cefane. Habibu Usaini ya mana duba, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Lalle ko kuma ƙunshi wani nau'in abu ne na kwalliya da aka san mata da shi a ƙasar Hausa. Mata kan yi lalle domin ƙawata wasu sassa na jikinsu da ya shafi hannu da kuma ƙafa. Hau kuma akan ƙunsa lalle domin neman magani daga wasu cututtuka kamar su ciwon yatsa da sauransu. Ƙunsa lalle al'ada ce karɓaɓɓiya wadda mata a lokuta na bukukuwa kamar na aure, suna, sallah da sauransu kan yi domin ƙawata siffarsu. A wannan lokaci lalle ko kuma ƙunshi ya kasance abin sha'awa ga maza ba wai ga mata kawai ba, inda magidanta da dama a wannan lokaci ke bayyana cewar wajibi ne su bayar da kuɗin lalle ga matayensu kamar yadda suke bayar da kuɗin cefane.
Mai ɗakina tana daga cikin masu yin ra'ayin lalle, don da kuɗina nake bata ta je ta zano lalle a hannunta da ƙafafuwanta don na gani na ji daɗi.
Abu ne mai ba da sha'awa ga mata. Mu ma muka gani muna sha'awa, yana ba mu sha'awa. Ko ba gaskiya ba? Eh, abu ne mai kyau gaskiya daga iyaye da kakanni a ƙwarai da gaske.
Idan ranta ta sa lalle ya kake?
Sai na ba da kuɗin lallen ma.
Sai ka ba da kuɗi.
Yi, sai an man tara. Amma in ba da kuɗin lalle ba, ba zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Sai na bayar dole.
Haka.
Eh, ko ina so ko ba na so sai na bayar.
Ka ganta a ciki.
A ƙwarai kuwa, in ga hannun ya min kyau. Wallahi hannun ya min kyau ta ƙwarya in sake mata kallo ma. Fiye da da, eh, fiye da na da. Ake mata kallo fiye da na da.
Ganin gaskiya ga mu nan ƙasar Hausa al'adance, idan mace ta yi kwalliya, musamman kwalliyar sallah ko kuma ado haka na gida, matuƙar ba ta yi wa hannunta lalle ta saka shi ta yi da lallen ma za ga kala kala ake yi da design kala kala. Wato yana alkinta ado kuma yana sa shi kyan gani, kuma ana sha'awar ganin yadda kwalliyar take kasancewa. Saɓanin idan mace ta yi ado ba ta sa lalle ba, za ka ga dai akwai abin da bai zama complete a ciki ba.
Ga wasu daga matan da ke sha'awar ƙunsawa ko kuma a zana musu ƙunshi, sun bayyana dalilansu na aiwatar da shi.
Gaskiya ina jin daɗi, musamman ma wanda nake dan shi in ya gani ina jin daɗi.
In na lalle ina jin daɗi gaskiya, saboda ado ne na mata. Ina jin daɗi in na yi lalle. Lalle kan shi yake da matuƙar tarihi da kuma tasiri ta ɓangaren mata, saboda asali ya samu lalle yinsa yana da kyau wajen mace.
A wannan zamani zana lalle ya kasance sana'a abar dogaro ga mata da dama.
Wannan sana'a ta rufa min asiri. Wani abubuwan na rayuwa ba sai ka damu cewa dole sai miji ya yi maka ba, za ka yi wa kanka kuma za ka yi ma 'ya'yanka. Alhamdulillah, wannan ma nasara ce wacce duk wani ɗan adam yana so ya ga ya samu. Kuma za ka ga ka zauna lafiya da kai da mai gidanka da kuma al'umma, ba za ka je ka rinka karɓa ko bashi na mutane ya zama rigima ba, duba da yanayin da rayuwa take yanzu.
Gaskiya dai tun ina makaranta, kuma da yake dai a gidanmu babbar yarmu to sana'anta ne. To sai nake sha'awan koya, kuma nake yawan zanawa dai a takarda, har Allah ya sa gashi kuma nake cika burina da ita.
Kamar dai yadda aka sani, kowane abu na da nasarori da kuma ƙalubale, to haka ma sana'ar ta ƙunshi na da nata.
Season ɗin sallah ko kuma irin maulidi ko wani abu, a ce maka kayan lalle sun yanke babu, ko kuma a ce maka mahallabiya ko shi karan kanshi lallen ka samu mara kyau. Gaskiya wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, sai ka gama zana mutum lalle completely sai ka ga bai fito ba. Wannan yana ɗagawa mai lalle hankali, shi kanshi wanda aka yi wa lallen hankali. Gaskiya wannan shine ma abin da gaskiya ƙalubalen da bazan taɓa mantawa da shi ba da na taɓa samu akan harkar lalle.
Sana'a dai na da muhimmanci matuƙa. A bisa hakan ne masu ruwa da tsaki ke shawartar al'umma da su tashi tsaye domin neman abin dogaro da kai. Yin hakan, kamar yadda suka bayyana, zai ƙara musu kima tare da kare martabarsu.
Mazan Yanzu ba kamar iyayenmu ba, domin ko ba kwa son ba da kuɗin ƙunshi. Kun ga hannuna fari tas, bayan kuma an ce ana iya bambanta hannun mace da namiji ne wurin ƙunshi. Saboda haka maza, don Allah a dinga ƙoƙartawa. Masu kallo, kar in cika ku da yawan surutu, zan ɗan sha ruwa in numfasa, idan mun dawo tsajirin zai ci gaba.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa. Ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya.
Barin jiran ki dai dan ki zo na kalle kikin biyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kar ku manta, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a nan birnin tarayya Abuja. Kowane birni na da irin abubuwan da ke ɗaukan hankalin jama'a wanda kan sanya birnin ya yi kyau. Mai kallo, ka ziyarci birnin Kaduna da daddare kuwa? Domin akwai wasu wurare masu ƙayatarwa a halin yanzu. To ba zan cika ku da yawan barin zance ba, domin ai an ce gani ya kori ji, kamar yadda wakilinmu Sunday Adamu ya haɗa mana.
Kaduna jiha ce mai ɗimbin tarihi a arewacin Najeriya. Yanzu haka tana ganin sauye-sauye da kuma canji, banda hada-hadar kasuwanci da kuma ƙayatacciyar al'ada da jihar take da shi. Jihar kuma tana ganin sauye-sauye a cikin birnin garin, kamar ingantawa da kuma saka fitilu a kan tituna don ƙawata garin yadda zai burge ɗan gari da baƙo.
Tsayawa na a nan gaskiya wurin ya ban sha'awa ne sosai sosai, saboda na ga wani abu da ban taɓa gani ba ne.
A garin Kaduna.
Kai, gaskiya wurin ya yi kyau, fantastic. Gaskiya an gyara mana gari.
Yana ɗan ba da ɗan tsaro saboda ana ɗan samun haske a gurare, yana da ɗan wuya ɗan yi irin ƙanana ƙananan sata, ƙwace waya da sauransu.
A ce misali kana tuka motanka ka samu breakdown an motanka, kana faman gyara, baka san wa ke zuwa a bayanka ko a gabanka ba. Amma kaga yanzu da wuta da haske ko ina zai an taimaka mutane su samu confidence ɗin tafiya.
Shekaru da dama babu wuta a ɓangare daban-daban a jihar, wanda ya haɗa da rashin tsaro. Duhun da hanyoyin suke da shi ya sa masu wucewa da ƙafa da kuma matuƙa ba sa son bin hanyar, wanda hakan yake jawo haɗura da kuma aikin ta'addanci.
Samun wuta ko ina zai ɗan taimaka bunkasa wurin kasuwanci da tourism da wasu abubuwa.
Wuta na da amfani, yana darajanta komai. So it's part of, yana part of the abu, yana sa ko ina, ko wane gari yana kyau. So in akwai wuta a ko ina, za ka gan garin ma shi ma yana haske. Za ka gan kuma za ka gan beauty ne garin. Amfanin wuta kenan. So wuta yana da amfani sosai a ko ina.
Sanya wutace da ake yi ko kuma sanya fitilu da ake yi da kuma ƙayata birnin garin Kaduna da ake yi yana farfaɗo da ƙwaryar birnin Kaduna irin yadda ya kamata. Fitilun da ake dasawa a kan hanya ba kawai suna inganta tsaro ba ne da kuma gani da kyau ga mutane, sai dai har ƙawata garin da kuma inganta wuraren da mutane suke haɗuwa gami da tarbar baƙi da kuma 'yan gari.
A yi ƙoƙari a taimaka ma kowa a gan akwai wuta a kowane gari, a kowane gefe a cikin Kaduna. Zai taimaka ma mutane sosai wuraren businesses nasu.
Gaskiya yi ƙoƙari a yi, tunda dai gaskiya yana cikin tsarin ci gaba.
Wannan canjin yana nuni da irin jajircewar jihar Kaduna don ganin ta ci gaba ta kuma haɓaka. Alama ce ta tsammanin samun gari mai aminci, ƙawatacce da kuma tattalin arziki mai ɗorewa har ga al'umma da dama masu zuwa.
To an gaida 'yan Kaduna garin gwamna lahirar makwaɗaita. Hawan daushe na daga cikin daɗaɗɗiyar al'ada a ƙasar Hausa, wanda ake gudanar da hawan dawakai tare da miƙa gaisuwa ga sarki. Ko yaya hawan ya gudana a wannan shekara a masarautar Zazzau? Mai ya bambanta wannan hawa na wannan shekara da na shekarun baya? Sagir Muhammad Awal ya kasance idan gani ya kori ji.
Sai ce ba ya riƙa yi sama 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 sama. Lafiya sarki, lafiya gobe.
Hawan daushe daɗaɗɗiyar al'ada ce wacce ake gudanar da ita a masarautar Zazzau shekaru aru-aru. Ana gudanar da hawan daushe ne a masarautar Zazzau kwanaki 2 bayan sallah, wanda hakan yake alamta ƙarshen hidimomin sallah a lardin.
Ba shi ne ba, yana ba shi ba group ɗin shi ba ne. Dole ne group.
Hawa ce wacce ake nuna al'adu a inda hakimai tare da sauran masu riƙe da sarauta tare da sauran mahaya suke nuna ƙwarewa yadda ake amfani da dawakai domin burge 'yan kallo.
Wannan al'adar tana kawo zumunci a tsakanin mutane, kuma ana ƙara fahimtar juna, kuma ana zaman lafiya. Idan ka kalli duk taron nan, babu maganan addini, babu maganan yare, babu maganan mai kuɗi ko da talaka. Kowa ya zo nan wurin kuma ana wasa da dariya, ana annashuwa, kuma ana celebrating sallah.
Akwai mutane daban-daban daga sassa daban-daban na ƙasar nan da suka taru domin wannan shagulgulan bikin sallah na hawan daushe a wannan masarautar Zazzau. Wannan al'amari ne wanda yake haɗa kan ƙasa, kuma duk wanda ya zo nan za ka fuskanta yana cike da farin ciki da annuri saboda wannan bikin da ake yi a wannan ranar.
Hawan daushe na tsohon tarihi wanda yana ɗaya cikin hawan da ake yi a ƙaramar hukumar dalar lardin Zazzau domin haɗin kan al'umma da nuna al'adarmu da kuma kiran mai martaba ake yi don a zauna lafiya da kwanciyar hankali.
Wallahi ba abin da zan ce sai in ce alhamdulillahi rabbil alamina. Duk abin da Allah yake yi yayi mana. Allah ya kawo mana lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali.
Allah mun gode maka, Allah kuma ƙara taimakon shugabanninmu.
Alhamdulillah, wannan irin abu da ake muke tradition da muke da shi yana kawo mutane daga wurare daban-daban, kuma kwanciyar hankali ne ke kawo haka, kuma yana kawo ci gaba da fahimtar juna da ake samu a tsakanin mutane, especially a wannan lokaci na wannan sallah, bikin sallah. Alhamdulillah, yana kawo unity da zaman lafiya a ƙasa.
Ba kasafai ake gudanar da jawabai ba a gurin hawan daushe, sai dai guri ne inda ake nuna al'adu tare da miƙa jinjina ga sarki.
Sannan ga manyan bayan
Kai, tashi a nan dan Allah, ku tashi a nan.
Ɗaya daga cikin 'ya'yansa, Malam Hassan, shi ke wakilci.
Hawan daushe ya kasance daɗaɗɗiyar al'ada a masarautar Zazzau wacce ya kamata a alkinta ta domin yara 'yan baya.
To, hawan daushe kenan a masarautar Zazzau. Su wa'e kuwa abin ya gagara, sai dai mu ce a tsumayi wani shekarar. Masu kallo, a daidai wannan lokaci zan naɗa tabarman shirin, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.